A yanzu abin da kowa yake jira shine ya za ka yi ka fara affiliate marketing. So hanyar da za ka fara affiliate marketing ita ce hanya mafi sauƙi, shine waye ya tallata maka ita. Bayan ya tallata maka, za ka nemi ƙarin bayani, shi kuma zai baka VSL ko wani abu da za maka ƙarin bayani akan wannan business ɗin. Bayan ya gama, za ku zo ku yi making deal da shi, kaza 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 kaza, ka yi register, shi kenan. Zai iya baka, ya tura masa kuɗi ya maka register, ko kuma ya baka affiliate link nasa ka yi register da shi. So yanzu abu na farko da za ka yi idan kana so ka fara affiliate marketing shine me? Zaɓen niche. Niche, wato niche, wane irin course ko kuma wane irin field kake so ka yi affiliate marketing da shi. Idan kana so, misali kana da ra'ayin tallar digital product, to na farko niche ɗin shine wane irin abu kake so. Yanzu na zaɓi digital product, na zaɓi course ɗinmu Hausa Digital Skills and Online Business, shi nake so in fara tallatawa domin akwai skills da yawa. Na farko zan koyi affiliate marketing, wato yanda zan yi promoting na product ɗin. Bayan na yi promoting ɗin shi ga wanda yake buƙata, na siyar da shi 10,000, zan samu 6,000 a ciki tawa a matsayin commission ɗina. To shine a niche ɗin dai. Idan ka zaɓi physical product kake so ka tallata, to za ka iya zuwa Amazon ka je, bayan ka yi register da su za su baka affiliate link. Bayan ka samu wannan affiliate link ɗin, duk wanda ya register da shi sai ka tallata shi, duk wanda ya register da wannan link ɗin naka za ka samu commission naka. Sai abu na biyu, wato shine register da affiliate program. Bayan na zaɓi niche na Hausa Digital Skills and Online Business a matsayin shine product ɗin da zan tallata, wato yanzu na gama da step na farko, shine niche ɗina. Step na biyu kuma shine yadda za ka yi register da affiliate program ɗin. Bayan ka yi register da affiliate program, shine misali kamar yanzu ka yi register da Valpus, suna biyan kuɗin su affiliate nasu duk ranar Juma'a. To yanzu idan ka yi, a nan za ka samu wannan me digital product naka na Hausa Digital Skills and Online Business. Idan kuma wani ne ya tallata maka shi ka yi register da shi, so kaga ka gama da step na farko, ka zaɓi niche ɗin, sannan kuma ka yi register da wannan me affiliate program ɗin nasu ko kuma affiliate marketplace ɗin, ka riga ka yi register da shi. Kaga in wani ne ya tallata maka shi kamar a WhatsApp, ka yi tsallake step na ɗaya, ka tsallake step na biyu, domin duka ya maka bayani, ya ka zaɓi niche ɗin wanda shi kake buƙata. Na biyu kuma ka yi register da affiliate program, tunda ka riga misali ka yi register da course. Duk course ɗin da ka yi register da shi, in dai har yana da affiliate program, za su baka affiliate link. Idan ma ba su baka ba, za ka yi requesting, za su baka affiliate link, wanda wannan unique link ɗin shine idan mutum ya ce zai siyi product, bayan ka tallata masa, za ka tura masa wannan affiliate link naka, domin da shi ne in ka siya za ka ga an baka commission ko an maka email ma akan cewar ka yi making sale naka. So a nan ne kai kuma za ka ga commission ɗinka. Idan misali baka yi making sale ko ɗaya ba, sale ɗinka ne na farko, za ka ga sun sa maka ka yi making sale, ka samu commission adadin wannan commission ɗin da course ɗin yake bayarwa. Sannan idan kai ƙara ba wani ya yi register da wannan link naka na biyun, shi ma za ka ga commission naka ya ƙaru. In kai na uku, za ka ga commission ɗin naka ya ƙaru. Wato za ka na making ɗin commission ɗinka ta wannan link ɗin ne. Ko kuma idan mutum ya baka kuɗi ya ce kai masa register, kai kuma sai ka shiga ta wannan affiliate link naka da detail nashi. Bayan ka riga ka ce ya ce zai tura maka kuɗi, sai ka ce ka bashi account, sannan ka bashi ya baka full name nashi da phone number nashi da email nashi. Kai kuma sai ka yi amfani da wannan detail nashi ka yi masa register da kanka. So wannan shine affiliate. Abu na huɗu da za ka yi shine neman traffic. Bayan da farko ka riga ka zaɓi niche, sannan kuma ka yi register da affiliate program, sannan sun baka affiliate link, sannan abu na huɗu shine neman traffic, wato ta ya za ka yi ka tallata wannan product ɗin zuwa ga wasu waɗanda suke buƙata. Idan duk ka yi wannan step ɗin guda uku ba ka yi na huɗu ba, to ba za ka samu kuɗi ba. Dole sai ka yi wannan neman traffic, wato ka tallata ga mutane da suke buƙata, wanda kuma a nan traffic shine me mutane za su ga me kake yi. In aka ga abin da kake yi, kamar shago ne misali, yanzu akwai mai shago na kanti a unguwarku, ana siyar da kayan masarufi a ciki na yau da kullum. So wannan kayan da ake buɗewa a kullum, wannan buɗe shagon da zai yi shine tallarsa, domin idan mai siye ya zo zai ce a bani kaza, ka siyan masa ka karɓi kuɗinka. So amma idan ya zo ya tarar shagon a rufe, wannan mai siyan zai ƙara gaba ne ko kuma ya jira.
Sakamakon me? Ba talla, ba talla a lokacin, shagon a rufe yake. Dole sai an zo an buɗe. To haka kai ma idan baka tallata ba, shagonka a rufe yake. Idan kuma ka tallata, shagonka a buɗe yake.